An yi jana'izar mutum takwas da 'yan bindiga suka kashe a jihar Katsina. Hamas da ƙungiyar Islamic Jihad sun ƙi amincewa da yarjejeniyar tsagaita yaƙi a Gaza. An kashe mutum sama da 70 a wani ƙauyen jihar Filato. Hare-haren Rasha a kudancin Ukraine sun hallaka mutane.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
To jama'a, assalamu alaikum. Anas Ya'u Gusau ke sake farin cikin kasancewa da ku a cikin cikakkun labarun duniya na Barka da Hantsi na Fara'a TV. To sai ku gyara zama domin kallo da sauraron labarun. An yi jana'izar mutum takwas da 'yan bindiga suka kashe a wani hari da suka kai a ƙaramar hukumar Jibiya na jihar Katsina. Shaidun gani da ido sun bayyana cewa mutum huɗu sun jikkata, sannan ba a ga guda wasu biyu ba a harin da aka kai a ranar Lahadi da dare. Wani mazaunin yankin ya bayyana cewa 'yan bindigar sun zo da yawa, inda suka farwa mutane waɗanda ke kan hanyarsu ta komawa gida daga ƙauyen Kukar Babangida zuwa 'Yan Gayya. Mutumin ya bayyana cewa waɗanda aka kashe ba su haura shekaru 22 ba zuwa 47, kuma dukkaninsu 'yan ƙauyen 'Yan Gayya ne. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar, ASP Abubakar Sadiq, shi ma ya tabbatar da faruwar lamarin. Jibiya dai na kan iyakar Najeriya da Nijar, ƙaramar hukumar da ta kuma iyaka da ƙananan hukumomin Batsari, Kaita, Katsina, Batagarawa da kuma Zurmi. Kafafen yaɗa labaran Isra'ila da wasu ƙasashen Larabawa sun ce Hamas da ƙungiyar Islamic Jihad sun ƙi amincewa da wata yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙi a Gaza, wanda ƙasar Masar ta yi musu tayinta. Ƙungiyoyin sun ce ba su da niyyar sauraron wata tattaunawa face maganar sakin mutanen da aka yi garkuwa da su. An ba da labarin cewa Masar ta gabatar da wannan ƙudurin yarjejeniyar dakatar da yaƙi ne a ranar Lahadi, wadda za ta aiwatar da ita a cikin zango uku. Cikin yarjejeniyar har da maganar kafa gwamnatin da za ta mulki Gaza, wadda za ta ƙunshi ƙwararru daga ɓangaren mahukunta a Falasɗinu da kuma Gaza. Wani ɗan ɓangaren masu tsatstsauran ra'ayi a Isra'ila, Bezalel Smotrich, shi ma ya yi watsi da yarjejeniyar, inda ya ce majalisar da ke kula da yaƙi ta Isra'ila ba ta da hurumin amincewa da ƙudurin. An kashe mutum aƙalla 76 a wani hari da aka kai a cikin jihar Filato da ke tsakiyar Najeriya. Mai magana da yawun gwamnan jihar, Yann Berry, shi ma ya tabbatar da wa BBC faruwar lamarin, ya ce gwamnan jihar Caleb Mutfwang ya bayar da umarnin kama waɗanda suka kai harin domin su fuskanci hukunci. Gwamnan ya kuma shawarci jama'a da su kwantar da hankali tare da sanar da hukumomin tsaro dukkanin wani abu da ba su gamsu da shi ba. Ƙananan hukumomin da hare-haren suka shafa sun haɗa da Bokkos da kuma Barkin Ladi da ke jihar ta Filato.
Sai dai rahotanni na cewa alƙaluman waɗanda suka rasa rayukansu na iya ƙaruwa, kasancewa hukumomin tsaro da haɗin gwiwar 'yan sa-kai da kuma mafarauta da suka bazama a cikin daji na ci gaba da gano ƙarin wasu gawarwaki. Wani tsohon ɗan majalisar dokokin jihar Filato, Bala Wanje, wanda ya fito daga yankin da lamarin ya faru, ya shaidawa BBC cewa sabon farmakin yana da ban tsoro, duba da cewa ba Barkin Ladi ko Bokkos ne kawai ke fuskantar barazana ba, inda ya ce har wasu ƙauyuka da ke faɗin jihar. Hukumomi sun ce kawo yanzu ba a san waɗanda suka kai sabon harin ba da kuma musabbabin yin haka. Wasu hare-hare da Rasha ta kai a yankin Kherson da ke kudancin Ukraine cikin sa'o'i 24 sun kashe mutum huɗu da raunata tara, kamar yadda hukumomin yankin suka tabbatar. Gwamnan yankin, Oleksandr Prokudin, ya ce daga Asabar zuwa Lahadi, Rasha ta kai hare-hare 71 wanda suka faɗa kan gidajen mutane da asibitoci da kuma makarantu. Prokudin ya ce daga cikin waɗanda suka rasa rayukansu akwai mai shekaru 87 da kuma matarsa mai shekara 81, sannan masu aikin ceto suka gano gawar wani ƙarƙashin ɓuraguzai. Shugaban ƙasar Volodymyr Zelensky ya yi Allah wadai da harin da ya yi kira da ta'addanci wanda ake kaiwa don salwantar da rayuka da lalata kayan gwamnati. Zelensky ya ce da zarar an dakatar da kai hare-haren, za a gaggauta gyara wutar lantarkin domin al'umma su rinƙa samun ɗumi. To duka-duka labarun kenan, a madadin wanda ya tace labarin tsaf, Ashiru na Goma Ruwan Ɓaurai, sai kuma wanda ya tace labarun a cikin na'ura mai ƙwaƙwalwa, Nura Muhammad. A madadin ma'aikatan wannan tasha ta Fara'a TV, Anas Ya'u Gusau ke ce da ku wassalamu alaikum, mu wuni.